Ina miƙa saƙo ne ga ɗaukacin al'ummar Minjibir da Ungogo na sake taya su murna. Ba murnar cin zaɓe ba ce ba, tunda an yi zaɓe sama da shekara guda. Wannan murnar samun wakili wanda tun da muke ba mu taɓa mafarkin samun irinsa ba, kuma alhamdulillah Allah ya azurta mu da shi. So batun cewar zaka ka daina kawo magana tsohon memba, ba abin da ya amfana da al'umma. Zuwa yayi abin da yayi dan kansa da riƙe wa sauran abokan aikinsa jaka, shi ne abin da yayi, sai ya wuce ya wuce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne takanas na yi wa mai girma da musamman na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Minjibir da Ungogo a zuwa masa tarayyar Najeriya, Right Honorable Sani Adamu Wakili, godiya da kuma jinjina na irin ayyukan alkhairin da ya kawo wa al'umman Minjibir da Ungogo da ma waɗanda yake kan kawo su nan da 'yan kwanaki kaɗan a bikin cikarsa shekara guda da zama wakilin Minjibir da Ungogo a zauren majalisar tarayyar Najeriya.
Wasu za su iya cewa duka shekara guda aka yi, wai a bari a ga kamun ludayi ko kuma tafiyar a zuwa nan gaba, sai a ga wataƙila an zo an yi yabon kada ta sauya zani a nan gaban.
So ai mun ga kamun ludayi. Ina baka labari, tun da aka yi Minjibir da Ungogo ba a taɓa yin mamba a majalisar ƙasa kamar sa ba. Cikin wannan shekarun, cikin ko cikin wannan shekara guda ɗaya, ya yi ayyukan da ba ma a Minjibir da Ungogo ba, a jihar Kano ko a arewacin Najeriya, kafin ka samu memban da zai gogayya da shi a ƙasa da shekara guda ayyukan da ya kawo su da wahala. Daga zuwansa, mu a Minjibir da Ungogo ba mu san cewar ba mu san wakilanmu da ba mu taɓa ganin wakilanmu suna tashi suna gabatar da ƙuduri a zuwa masu tarayyar Najeriya ba, duk ba ma gani. Amma zuwansa, alhamdulillah, ya gabatar da ƙudurruka, musamman harkar ilimi da ita ya soma, saboda muhimmancin da harkar ilimi take da shi a duniya baki ɗaya.
To amma an ce mu gani a ƙas, yanzu muka je Ungogo, duk wannan yabo da kake masa za mu gani a ƙasa misali?
Sosai ma za ku gani sosai, sai ka gaji da gani.
Kamar da me da me?
Ina baka labari, farkon shiga majalisar tarayyar Najeriya ya gabatar da ƙuduri na kiran gwamnatin tarayya ta zo ta kafa makarantu manya, makarantu da suka shafi harkar kiwon lafiya da koyar da ungozomanci a ƙaramar hukumar Ungogo. Ga makaranta ta koyar da harkokin sana'o'i da dogaro da kai da za a yi ta ƙaramar hukumar Minjibir. Ga abin da ya shafi harka ta samar da JAMB forms ga ɗalibai da suke wannan ƙananan hukumar Minjibir da Ungogo, banda scratch card da aka bayar na NECO tun ma before a rantsar da shi, ma'ana tun kafin a rantsar da shi ya shiga zauren majalisar tarayyar Najeriya an dai zaɓe shi yake wannan ayyukan alkhairin. Aƙalla ba sai ya bar JAMB ta kai 1,000. Ga titi nan, ko in ce maka ga titi nan an samar mai tsawon kilomita 6 zuwa 7 a cikin mazaɓar Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo, wanda titi ne mai tsohon tarihi na lalacewa, al'umma wannan gurare suna shan baƙar azaba kan wannan titina. Amma zuwansa, Allah Ubangiji ya amintar da shi, kafin ya cika wannan shekara gudar ya zo ya samar da shi. Yana nan yanzu sun manta da wahala wanda da kusan mata masu ciki an mutu ma wurin da yawa, an bubbuge mutane sauransu, amma alhamdulillah titi yana nan, in ka bi manta aka yi ma a Kano kake.
Amma kada a ce watakil ko saboda gwaninka ne kake wasa shi kuma ka kasa ganin watakil kurakurai da ita wannan matsayi nashi da yake a kai yanzu haka.
So da dan adam ai ajizi ne, ba abin dan adam yake yi ya zama 100%, amma yana baka duk abin da nake baka yana nan a ƙasa, ka je gani. Ga abin da ya shafi harka ta samar da gada ko na gari ya mada da ke iyaka da Adaraye, al'umma kusan shi ya raba Minjibir da Ungogo ta ɓangaren gabas. Da zuwansa ya gabatar da ƙuduri na kiran gwamnatin tarayya ta samar da gada a wannan waje domin a sauƙawa al'umma. Akwai manoma, akwai mutane birjik da suke safa da marwa kullum, wanda alhamdulillah aikin wannan gada yana nan ana kan yin shi. Ga abin da ya shafi harkar samar da fitilu masu hasken rana, wanda mu da duk sai dai mu gani a wasu wuraren, ba mu san da su ba. Amma alhamdulillah kusan mazaɓu sama da guda shida ko bakwai da zuwansa ƙasa da shekara gudan nan duk an zo an samar, banda waɗanda ake kan yi, wanda cikin ƙudururukansa kusan dukkanin garin da katai da suke ƙaramar kuma Ungogo da Minjibir sama da guda 100 sai ya wadata su da waɗannan fitilun. Don me? Don a samar da harkoki da za su inganta harkar tsaro da sauransu. Banda harkar da zo ya raba da motoci na sufuri ɓangaren harkar jami'an 'yan sanda wanda aka ba a Minjibir da aka ba a Ungogo. Ga abin da ya shafi harka ta ɓangaren shi ma, saboda muhimmancin da ilimi ke da shi a cikin al'umma, wanda kusan za ka zagaya sakatariyoyinmu na ilimi a Minjibir da Ungogo, baburan hawa wahala yake. Amma daga zuwansa ya ɗauki motoci galla-galla Sharon ya bayar wa LEA ta Minjibir, ya bayar a Ungogo.
Amma wasu na ganin duk wasu ayyuka na ci gaba a ƙaramar Ungogo kamar shi ɗan majalisa na baya.
Ana ganin kamar shi ne ya samar da su, wai har yanzu dai kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Me ya samar na baya? Na baya me ya samar? Ba abin da ya samar. In ya samar za a faɗa. Wannan ina gaya maka abubuwa da dukka suna nan a ƙasa. Ga ajujuwa nan ya gina su a garin Minjibir da kuɗinsa, banda kuma waɗanda za su sauka cikin ayyukan mazaɓu, wanda dukkanin mazaɓan da muke da su a Minjibir Ungogo ba inda ba su amfani wannan ayyukan ba na gina ajujuwa. So batun cewar zaka ka daina kawo magana tsohon memba, ba abin da ya amfana da al'umma. Zuwa yayi abin da yayi dan kansa da riƙe wa sauran abokan aikinsa jaka, shi ne abin da yayi, sai ya wuce ya wuce. So ina gaya maka abubuwan da al'umma suka amfana. Harkar ga harkar abin da shafi harkar bayar da kekunan ɗinki, dukkanin wata woman leaders waɗanda suka yi masa wahala a harkar zaɓe da sauransu, ba wacce bai ba wa keken ɗinki ba don su samu mai damar dogaro da kansu. Ko a sallah na da ta wuce mun ɗinka wa marayu ƙarshen gidauniyarsa sama da yara 1,200 kayan sallah. Da yawa waɗansu woman leaders su suka rinka samar, su suka rinka ɗinka wannan kayan, ana biyan su. Ko muna da wani program ɗin shi ma nan gaba insha Allah September an dawo makaranta, za mu nemo yara marayu da ba sa zuwa makaranta da ma waɗanda suna da iyayen amma ba sa zuwa makaranta, da mu mai da su makaranta, mu ɗinka musu uniform, mu ba su jaka da duk abin da ake ba na ilimi, tamkar yadda mai uba zai bawa, tamkar wanda yake da rayi za inda zai ɗauka ya bawa ɗansa, haka za mu zo mu samu duk wa'annan woman leaders su za mu zo mu bayar da wani abubuwan, mu ba su ɗinkuna su ma su ƙara samun duk abubuwan da su dogara da kansu. So ga abin da ya shafi harka ta 'yan siyasa, da yake shi mutum ne da ya san halarci, duk waɗanda aka yi gwagwarmayar siyasa da su ya fara samfulin. A nan na ji kuma a wannan gidan kuka faɗa, mutane da yawa sun saki sun masa godiya na baya bawa 'yan siyasa motocin hawa, matasa an ba su mashina UD, suna nan suna zirga-zirga harkokin kasuwanci, harkokin makaranta da sauransu, duka gashi nan ƙasa da shekara guda, wanda a baya sai dai mu gano a maza a makota wasu jihohin ma duk ba mu san da su a Minjibir mu ba. So alhamdulillah, wannan wakili namu ya yi abubuwan da ba za mu manta da su ba a ƙasar shekara guda. Muna yi Allah godiya, ya ajiye tarihin da babu wani wakili da waɗannan ƙananan hukumomin guda biyu suka taɓa samar da abin da ya zo a ƙasar shekara guda.
To amma ana ganin wasu suna ƙorafi akan cewar ba a jin amansa, kai kamar yadda yanzu kake tabbatarwa ana jin amansa a ƙaramar hukumar Ungogo da ma jihar Kano gaba ɗaya, har wasu ke ganin kamar wai jiya ta fi yau.
Sani Wakilin? Sani Wakilin? Sani Wakilin ai ya fi shi ya zama ruwan dare ko ina akwai shi. A majalisa in ka ga yadda ake da ubansa, me yake kake wannan abubuwan motsi da isar da saƙon al'umma da suka ake shi wannan guri. So batun cewar bar wannan zancen, al'ummar Minjibir Ungogo ne fa da kansu suka sa masa sunan wakilin yau tafi jiya. Wasu ma har shekaran da suke magana saboda mai ayyukan da suka gani ƙasa da shekara guda. So batun ka dinga kiran wai ba a duk wani abu ne wanda kuma su yan adawa ka san ba a hana su su zo su yi abubuwan su yi surutan da suke so su zo su yi. So magana ta gaskiya, Minjibir da Ungogo babu abin da mu Allah sai godiya, domin ya ba mu ɗan da muke da buƙatar shi a lokacin da muke da buƙata. Waɗannan ayyukan da ya zo yi, ina karanta maka samar da makarantu na nursing, abin da shafi harkoki na raba mashinan hawa, motoci wa 'yan siyasa, daga tai da hakimai, duk an ba su motoci duk a ƙasar shekara guda. So babu abin da mu Allah sai godiya, kuma muna ƙarewa tsalwo Minjibir da Ungogo godiya na yadda suka bashi dama da kuma haɗin kan ma da ake bashi na fahimtar wane ne shi. Kuma wani abu da ya baka mamaki, shi kusan shine wakili na farko da duk wanda yake, musamman matasa, suka san cewa wane ne wakili ko wane ne misali dan majalisar tarayya. Duk satin duniya ranar Juma'a yakan baro Abuja shigo cikin al'ummarsa.
Kada a ce idan na wajenka ne ba, abin nan da ake cewa wai so ne ko?
Ina magana ne da yawun matasan da suke Minjibir Ungogo har ma da dattawa. Ba wai magana ko dannawa bane ba. Magana ake ta cancanta ko magana ta ake abin da mutum ya zo ya yi shi zaka zo ka faɗa. Ba wai magana nawa bane ko nawa. Wannan shine abin da kusan duk wani matashi ko wanda ya ɗara matakin matashi a Minjibir Ungogo zai baka wannan shaidar. Ka fahimta?
To amma mukan ga cewar da yawa 'yan siyasa duk ayyukan da suke yi ana ganin suna kara kaina a social media, a ce wane ya yi kaza wa gashi nan za ka gani a zahiri, watakila kuma daga nan in ka je za ka kuma gani a aikacen gashi nan. To shi ta ina aka hayo a ragaya kamar a iya cewa ba a ganin kare kaina na ayyukansa?
Ina jin kai baka social media shi yasa, amma kana social media kullum ta Allah shi kaga ganin ayyukansa. A gidan nan naku mai albarka na Freedom Radio, ai kwanaki sun ɗauko sun yi rating su uku da shi da sauran a takwarorinsa musun tarayya guda biyu a matsayin waɗanda suka fi kowa ƙwazo a jihar Kano. Ba a gani? Al'umma suna gani a social media. Sannan in ka shiga Minjibir Ungogo za ka gani ka taɓa.
Ina baka labari, shi ne wakilin da ya fara yin titi a cikin 'yan majalisar tarayya na majalisa ta 10. Yana nan kamar da na faɗa ma, Bacirawa tsallaken gabas. Baya ga waɗanda suke tafe da yardar Ubangiji nan da 'yan kwanaki, akwai wani titin Alibabur wanda zai zagaya titin Badaru, akwai a layin Godi da a cikin mazaɓar Zango, akwai a cikin mazaɓar Tudun Fulani, akwai a Kunya, akwai a Minjibir, duk tituna za a zo a samu su. Sannan akwai wani tsari ma da ya zo da shi yanzu na samar da makarantu na zamani wanda za a kewaye su da fitilu masu hasken rana. Za a iya karatu da daddare don a samar da mai ilimi ingantacce a cikin al'ummomin da a cikin ainihin ƙannanmu da suke wannan mazaɓu masu albarka na Minjibir Ungogo. So waɗannan da duk kaɗan kenan daga irin abubuwan da ya yi a ƙasar shekara guda, wanda in zan kwana na wuni ba zan iya gaya maka irin abubuwan da yawa. Kullum in yana gari yana kan shi ne gidan gaisuwa, shi ne gidan ɗaurin aure, shi ne gidan ta'aziyya. Yanzu kwanakin baya, ba fi sati 2 ko 3 ba, akwai ibtila'i da ya faru a garin Minjibir na yayewar rufai da rushewar gine-gine. Takanas ya taka ya je ya jajanta, gida-gida ya shiga waɗanda duk wani abun ya isa fa yi musu jaje, sannan kuma ya naɗa kwamiti. Kwamiti na nan yana aiki wanda insha Allah yana jin da an dawo hutun sallah za su gabatar masa da rahoto na ganin cewar me ya kamata ya taimaka musu. Sannan kuma yana da ƙudurin kai kukan waɗannan al'ummomi gaban zuwa musu tarayyar Najeriya don hukumar da take kula da irin masifu da sauran ibtila'i ƙasa ta zo ta taimaki waɗannan mutane. Baya ga wannan, mu muna da manoma a Minjibir da Ungogo, amma ba san menene roman demokuraɗiyya ba. Alhamdulillahi, akwai ƙuduri da yake da shi na samar da, muna da dam a Wasai, ta su Minjibir kenan, cikin ƙaramar kuma Minjibir yake, wanda za a zo a samar da channel channel na zamani, zuwan ruwa zai rinka zagayawa ya dawo cikin kogin, ya zai dawo cikin kogin don a inganta harkokin noma. Sannan za a zo a ba da seminar, that is a training ɗin manoman su zama suna daidai da manoma da suka ci gaba a duniya, ba wai irin noma da ake tada ta duke da sauransu ba. So akwai abubuwa birjik da wannan wakili namu, alhamdulillah, kuma ko yanzu mun gani. Dan mu da ba dan sai mu ce je zauna Abuja 2027 ya dawo ya dora. To amma in ma ka ce ba zai ba, kuma akwai haƙƙi na al'umma a kansa.
Kamar yadda na yi ma tambaya ɗazu, yanzu fa aka fara tafiyar nan. Kada kuma daga baya ɗin kuma labari ya sauya, tunda wai an ce ba a yi wa fara barka sai daji ya gama cin wuta, ma'ana sai an ga ƙarewa al'amari sannan har wataƙila a iya yabansa.
Ina baka labarin waɗannan ayyukan da muka mora a cikin shekara ɗaya tal. Ya zo ya yi aikin da tun da ake ɗan masa tarayya a Minjibir da Ungogo ba taɓa yin wanda ya abin da ya ba. Akwai masu shekara 8, masu shekara 4, duk sun yi sun gama. Amma babu wanda ya yi abin da ya yi a ƙasar shekara guda. To me kake tunani kuma gobe? Ina baka labari, yanzu haka akwai asibitoci da yake da ake wasu ma duk injiniyoyi sun zo sun fara dudduba yadda abubuwan da ake buƙata. Akalla akwai asibitin ɗan tamashi da ke ma Zango, wajen miliyan 100 ya ci zai ci. Injiniyoyi sun zo sun tabbatar da abubuwan da su da an da hutun sallah sun ma kowane lokaci aka iya ganin sun zo sun fara aiki. Akwai asibiti a garin Kunya, akwai asibitin garin Minjibir, su har mota ba su ma. Banda sauran mazaɓu waɗanda suke cikin lunguna, shi ma ana nan ana duba yiwuwar samar da irin wannan asibitocin dan a rage musu mai sauƙin fitowa cikin birni da suke.
To ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina miƙa saƙo ne ga ɗaukacin al'ummar Minjibir da Ungogo na sake taya su murna. Ba murnar cin zaɓe ba ce ba, tunda an yi zaɓe sama da shekara guda. Wannan murnar samun wakili wanda tun da muke ba mu taɓa mafarkin samun irinsa ba, kuma alhamdulillah Allah ya azurta mu da shi. Sai daga ƙarshe kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan talakawa, tuni ne mun san abin yana gaban san Allah ya sa da abin da shafi titin da ya tashi daga Dakata zuwa Bela, wanda titi ne da yake da tsohon tarihi, shi ma al'umma suna shan wahala a kansa. Da abin da shafi titin Rimin Kebe, shi ma yana buƙatar gyara. Akwai titi a matsabatar da Fulani wanda shi ma al'umma suna nan suna faman shan wahala akai wannan. Da alhamdulillah shi wannan wakili namu da takwaransa na majalisar jiha suna ta ƙoƙarin ganin cewar gwamnatin jihar Kano ta zo ta kalli wani abubuwan. So alhamdulillah, muna sake gwamnatin jihar Kano tuni mun san gwamnati ta al'umma a zo a kalli al'umma waɗannan gurare da ma sauran abubuwan da ya kamata mu. Kuma na manta akwai titi da ya shafi da ya tashi cikin garin Ungogo zuwa garin Minjibir, shi ma titi ne mai tarihi gaskiya. Muna yi wa gwamnatin jihar Kano tuni a waiwayo al'ummomin waɗannan gurare. Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatin gaba ɗaya, ya ci gaba da kare su da dukkanin wani sharrin 'yan adawa da maƙiya.